Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ga majmu'an da Zailal Hisan, masha Allah. Kamar yadda kuke gani, wannan shine oil ɗinmu na Zailal Hisan wanda dama kun riga kun daɗe da sanin shi. Mun masa update, mun sauya masa roba tare da sika, mun mata gyare-gyare. Oh, haka za wannan shine shambon sa. Kamar yadda kuke gani, ga kuma butter da muka yi. Wannan sabo ne ma da babu shi a cikin set ɗin nan. To, a taƙaice dai 'yar uwa, idan kika haɗa wannan set ɗin, in dai magana ne na matsala gashi, ko in ce in dai gyara ne kike so na gashi, gashin ki bashi da ƙarfi, yana kakkaryewa. To, idan kika yi using wannan, Allah yadda matsalan ki ya zo ƙarshe. Idan matsala ne na amosani, duk ma yawansa, insha Allah kika yi amfani da wannan set ɗin, sai dai ki ba da labari. Sannan yana gyara gashi sosai, yana taimakawa wajen sa santsin gashi. Wannan shine shampoo da ake wanke kai, yana cire datti sosai, yana maganin amosani. Wannan oil ɗinsa ne, yana fito da gashi sosai da sosai, masha Allah. Yana maganin sanƙo, yana cire amosani, yana sa gashi yayi ƙarfi yanda ba zai dinga kakkaryewa ba. Yana maganin karyewan gashi sosai da sosai. Wannan shine butter nasa, yana sa laushin gashi sosai da sosai, ba ruwanki da yin shampoo, yana warware gashi. Kamar waɗanda suke zuwa in sun taje gashi da ƙyar yake tazuwa. To, in kika yi amfani da wannan, Allah da kin sa mataji sai dai kiga kin ja shi ba wani matsala. Yana maganin shi ma amosani sosai da sosai. To, wannan set ɗin a taƙaice idan kika haɗa su, in dai matsala ne na gashi 'yar uwa, sai dai ki ba da labari.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allahnsa, kashi na 34. Ɗauko Nimra ta tana, ka ɗauke ni a matsayin mata ne da zan faɗa maka? Ba mai da ni kai hoto ba a cikin gidan nan? Ka jingine ni a gefe ba? Akan me zan faɗa maka za a yi biki a gidanmu? Har akan wata jakar ya aiki za ka ringa wulaƙanta ni. Ranar girki na haka za ku zauna a falo ku ringa hira kuna shewa. Yanda ka mai da ni ba mata ba, haka ya saka ni ma na zuba maka ido ina kallon ka. Akan me zan ci maka za a yi biki a gidanmu? Haka kika ce ko? Tom, zan baki mamaki. Ba dai kin ce ban isa ki faɗa min za a yi biki a gidanku ba? To wallahi ba za ki je ba. Sai dai idan ki ce kike auren kanki. Daga ka yawo ƙwallawa na kira. Nana da ke kwance a ɗaki tana chatting da Hindu, ta fito falo da sauri. Jamilu bai amsa sanin da zuwan da take yi masa ba. Ya ce ta shirya fita za su yi. Tuna na ta ce, ta juya ta koma ɗakin, zuciya ta cike fal da farin ciki. Cikin farin ciki ta shirya cikin wata doguwar riga bayan ta faɗa wa Hindu cewa Jamil ne ya dawo za su fita. Idan ta dawo za ta mata magana. Don kwana 2 Hindu cikin kiranta da chatting kawai take, tana tambayar ta labari game da irin zaman da Nimra take yi a gida. Dan ta ce kwana 2 ba ta jin wani labari a wajen Nimra. Ta ringa faɗa mata halin da take ciki don ta san irin taimakon da za ta mata. Ko da na ta jaka jiki na rawa, duk wani abu da aka yi a gidan sai ta kwashe ta faɗa wa Hindu. Don ko yanzu labari take bata akan irin zaman da Nimra take da Jamil. Dan ta lura Nimra ba ta zuwa ɗakin Jamil, kamar yadda Jamil baya zuwa ɗakin Nimra. Inda Hindu ta ci gaba da bata shawarwari akan yadda za ta zake wajen ganin ta jawo hankalin Jamil kanta. Inda ita kuma take ce mata ta gama samun kansa dan ba wani shiri yake da Nimra ba. Ko ranar girkin Nimra ma yakan zaɓi abincin da yake so ya ce ta dafa masa. Kwana ne kawai ba ta yi a ɗakin sa ranar girkin Nimra. A yanzu da daga irin zaman da suke, ɗamara kawai ta ɗaura na yadda za ta ƙara samun guri a cikin zuciyarsa. San ta kawo shi ma zai iya share Nimra haka ba. Duk da kamar faɗan da suke ya sa Jamil ɗin cikin damuwa, ɓoyewa kawai yake yi. Inda ita kuma take iya ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta masa, yadda zai karkato da hankalinsa kanta. Ko ba ranar girkinta ba, kwalliya take sosai. Ta san Jamil na son mace ta yi kwalliya ta yi ta ƙamshi, shi ya saka a yanzu kullum cikin kwalliya da ƙamshi take. Ko da ta fito, bata ga Jamil a falo ba, iya Nimra kawai ta gani tana girgiza ƙafa, idan ta ya kaɗa ya jawur. Kallon juna kawai suke yi, Nimra kamar za ta kawo mata shaƙa saboda tsanarta da take hangowa a idanta. Ita kuwa na juya ido kawai ta ringa yi, irin duniya ta mata daɗin nan. Har sai da ta isa ɗakin Jamil ɗin, ta ɗauke kanta ta tura ƙofar ta shige. Inda ta tarar da Jamil a tsaye da makullin motarsa a hannunsa, yana kaɗawa. Daga yadda daga idonsa ya kaɗa ya yi ja, ta saransa a ɓace yake. A hankali ta ƙarasa kusa da shi tana, "Ka yi haƙuri abban Jasim, duk da ban san me ya faru ba, Allah ya huci zuciyarka.
Jamil bai iya ce mata komai ba ya waje, dan duk faɗin da yake da Nura bai taɓa faɗa wa Nana komai ba. Ko da ko ta gan shi cikin ɓacin rai ko ta tambaye shi, share ta yake yi. Abinci ma da Nimra ba ta masa ba arziki ya saka yake sa Nana tana masa girkin. Gudun kan Nana mata zargi ko san Nimra ne baya yi, ya saka ranar da ba girkin ta ba, ya daina zuwa ɗakin Nana yi mata sallama. A yanzu ma ɓacin rai bai sawa ma ya iya samun nutsuwa da Nana sosai. Duk ƙarfin sha'awarsa sai ya ga yayi sanyi. Ya san baya rasa nasaba da Nimra da ke caza masa kai. Ko da suka fito bai ga Nimra a falon ba, yana mamakin canzawa da Nimra ta yi. A baya ba ta iya jure fushinsa, a baya san ba haka take ba. Don kawai ya auri Nana ta tsoro masa da baƙaƙen hali. Wai har a ce ya ƙaurace mata ka nuna masa ko a jikinta bayan ta san laifi ta masa? Iya nan bai isa ba, wai har a ce za a yi bikin ƙanwarta ba shi da mutunci da darajar da za ta faɗa masa saboda tsabar raina shi da ta yi. Yana mijinta, ya lura su da ke shi ya ringa bibiyarta, yana zama shi ne macen ita namijin. Yana ƙoƙarin danne damuwar da yake ciki ne kawai, don har ga Allah ya san yana ƙaunarta. Ƙaurace mata da yana matuƙar damunsa. Don haka yakan ji da mata sauke girman kai ta zo ɗakinsa, amma ta kasa sauke wannan girman kan. Ba abin da ya ƙona masa rai saboda ƙyanƙyaminsa da ta nuna tana yi. Wai don kawai ya auri Nana. Yana da bala'in zuciya, akan ta nema baya iya zuciya. Amma wannan karan zai nuna mata shi ɗin namiji ne. Dole ita ce a ƙasan shi, dole kuma ta masa biyayya. Mataki yake so ya ɗauka akan Nimra, yadda ba mai ganin laifinsa. Hakan ne ya saka ya yanke fita da Nana, duk da ranar girkin Nimra ne. Tun jiya Nana ta ce masa kayan miya da sinama ya ƙare, da kuɗin da ta siyo wanda take masa girkin kwana 2. Nimra ba girki take masa ba, ba kuma damuwa ta da abubuwan da suka ƙare ba. Nana ta saka wa komai, da su kawai take dafawa abinci. Idan ma za ta dafa masa, bai wuce ta masa jalof ta kwaɓa masa ba daɗi ba. Bayan ya san ta iya girkin, wulaƙanci kawai ya saka take masa haka. Na nake masa girkin da yake jin daɗinsa, hakan ne ya saka ya yanke su fita tare, yadda za ta tsinto abubuwan da take buƙata a gida. Ita kaɗai ta ringa jinsa da hira, bacin ran da yake ciki ya saka ya ma kasa sake ran nasa, ya biye mata. Hannun da cikin nashi ta huce masa don Allah ya saki ransa, ba ta son ta gan shi cikin damuwa. Murmushin ya ƙi mata yana, kar ta damu. Ta shiga kasuwa, yana cikin mota yana jiranta. Haka ya zamansa a cikin motar, Nana ta shiga kasuwar da ATM ɗinsa. Rufe idonsa kawai yana tuna irin rayuwar da suka ringa yi da Nimra a baya kafin ya auri Nana. Nimra na shakkarsa da tsoronsa. Idan ya fushi da ita, haka za ta yi ta bin shi tana ba shi haƙuri har sai ya sako. Kwana biyun da messages ɗinta na baya kawai yake karantawa ya ji sanyi a zuciyarsa. A lokacin san bai damu da su ba, wasan ma bai wani dame shi ba. Ita ce ta fara koya masa hawa, don ma ta kalamance shi. Ina jin ciwon yadda ta canza take gwada masa ƙiyayya da ƙyama, don kawai ya auri Nanan da ita ce ta jawo masa ƙarin auren. Biyayya da kyautatawar da Nana take yi masa ya saka ta samu matsayi a zuciyarsa, amma ba jin ta yake yi a ransa kamar yadda Nimra ke cikin ransa ba. Haka ya ringa tunane-tunane har wuni, haka ya ringa tunane-tunane. A wani tunani ya faɗo masa a rai, ya ɗauki wayarsa ya kira Nana. Akan idan ta gama ta hau Napep ta koma gida, akwai inda zai je. Nana san ba haka da so ba, da fitar da ita kaɗai ya bar Nimra a gida ya sa ta ji wani azabar daɗi ya rufe ta. Duk da Nimra bata ga fitarsa ba, ta san za ta san su biyun ne suka fita. Yar aikin da take ce mata ta samu matsayi a wajen Jamil, sai gashi wai ya ce ta koma gidan ita kaɗai. Ranta bala'in ɓaci ta gama siyayyan ta tara Napep ta koma gida. Jamil so yake zama tsayayyen namiji a gidansa, so yake gwada Nimra a ƙasan shi take. Dole sai ta bi umarninsa ya yi mata izini za ta iya yin komai. Ya lura sakan mata daidai yawa ya janyo wannan rainin a tsakaninsu. Da ce Amal bata kira shi ta tura masa invitation ba, da kila sai an ɗaura auren zai ji labari. Inda za ta jawo masa bakin jini a cikin danginta. Balle mami da hago ba ya san ba san shi take yi ba. Ya san ma duk faɗin da ya ce ta yi wa Nimra ba lalle ta yi wa Nimra ba. A yanzu ba ya son ya yana kai ƙarar Nimra wajen hajiyarsa, don ya lura ba ta so ya fiye kai ƙarar. Don har ce masa take yi ba zai iya ɗaukan mataki a gidansa ba, dole sai ya kawo mata ƙara. Gidan Anta Adama ya nufa yayin Nimra, gani yake ita kaɗai ce a yanzu zai iya kawo ƙararta, tunda har ya faɗa wa mami bai ga wani canji a wajen Nimra ba. Sai ƙara hargitse masa da ta yi. Yana tura mai gadi aka faɗa mata ya zo wajenta, ta saka aka shigo da shi. Cikin fara'a ta tarbe shi, tana, "Halayu batan hanya kai, ka sarrafanka da gidana kuwa tun fa lokacin da Nimra ta haihu." Murmushi Jamilu ya saki ya hau gaishe ta. Shafi ya manta da kawo ƙarar Nimra wajen ta ya tafi wajen mami. Sai da suka gaisa ta dage sai ya sha ruwa, ya ɗan kurɓi ruwan ya ajiye kofin.
Ya gyaran murya ya hau faɗa wa Adama abin da yake tafe da shi. Daga duk abubuwan da Nimra ta masa a baya har zuwa na ƙarin auren da ya. Bai tsaya jin kunyarta ba, hakin ƙyaminsa da take ji ya faɗa mata. Ya ƙara da ni kaɗai na san ɓacin ran da Nimra take saka ni. Ta bala'in raina ni. Bata ɗauki na matsayin miji ba. Wai a ce za a yi bikin Amal ko kaɗan bata faɗa min ba, sai da Amal ta turo min invitation card. Wai kuma na tambaye ta dalilin da ya saka bata faɗa min ba. Wai akan me za ta faɗa min? Har ga Allah na ji haushin abin da Nimra ta min. Na gaji da abubuwan da take yi min. Hakan ne ya saka na ce, ni kuma tunda tana ganin tafi ƙarfin ta faɗa min, ba zan bata ta zo bikin ba. Kin ga na ce miki so biyu ina zuwa ina faɗa wa mami, amma bata fasa abin da take min ba. Ba na so ku zo ku ga laifina dan na hana ta zuwa bikin nan. Hakuri Anta Adamu ta hau bashi, tana da ya faɗa mata tuntuna da ta ci mutuncin Nimra. Ai ita duk bata san abin da yake faruwa ba. Da yake ma ba wani dogon hira suke yi da Nimra ba, ita ta fi sabo da Amal. Amma yayi haƙuri, Nimra za ta gyara kuma kar ya ce zai hana ta zuwa bikin, ya daure ya batta. Haƙuri ta bawa Jamil, da shi ma haƙuri ya bawa Adama. Yana shi so yake nuna Nimra dole sai yayi mata izini za ta iya zuwa bikin. Da kyar dai Adama ta bashi baki ya ce ba komai. Ta ce masa za ta yi wa Nimra faɗa, inda ta raka shi har ƙofar gida ya tafi. Kamar ba zai tsaya a gidan su Nimra ba, ya tsaya, don ko ba da Nimra ba dole ya bawa Amal gudunmawa. Mahaifin su Nimra na da matuƙar kirki. Zama ne bai fiye yi ba, da tuni wajensa ya kawo ƙarar Nimra. Cikin mutunci ya tarbe shi, bayan sun gaisa ya ɗauko 50,000 ya bashi. Da kyar ya karɓa, tun bai taɓa bashi kuɗi ya karɓa kai tsaye ba, sai ya turje. Amma mami ko fuska a haɗe za ta karɓa. Shi kansa ya san tana da son kuɗi. Bai samu ganin mami ba da iya Amal suka gaisa. Ya bata 50,000 akan bayawa. Ta dinga zabga masa godiya. Inda ya ce ta gaida mami idan ta dawo. Dan ce masa dai bata dawo ba tun da ta fita. Nimra. Daga lokacin da Jamilu ya auri Nana take fama da wani irin ciwon ƙirji. Ko kuka yanzu ba ta iya yi saboda bakin cikin da yake mata yawa. Tsananin bakin ciki hana ta magana da Jamilu ya ce ba za ta je bikin ba. Kallonsa kawai take, har ya kira Nana akan ta fito su tafi unguwa. Tana zaune tana kallon wulakanci da cin fuskar da Jamilu ke yi mata. Nana ta fito tana rangaji, ta juye ido ta shige ɗakin Jamil. Da kyar ta miƙe ta shige ɗakin ta ta kulle, don idan ta ce za ta ci gaba da zama tana kallon Jamil da Nana, zuciya tana iya bugawa. Haka ta kwanta tana kukan zuci da tunanin irin wulakancin da Jamil ya ɗaura ɗamarar yi mata. Ko kaɗan barazanarsa na ba za ta je bikin ba, bai girgiza ta ba, don ba abin da zai hana ta zuwa bikin. Auren Jamil ɗin kawai ta je yana fice mata a rai. A yanzu take ganin tunda har baya son ta yafi ƙaunar Nana, gwara kawai ta haƙura da auren nasa. Dan idan ta ci gaba da zama a haka, za a iya waye gari zuciyarta ta buga. A ranar san bacci bai ga idonta ba. Anas da ke nuna kulawarsa a kanta kawai ya saka zuciyarta ta rage nauyi. Dan tsintan kanta ta da bashi labarin wulakancin da Jamilu yake mata, har zuwa ma yanda ya ci amanarta. Inda shi ko ya hau bata baki, yana idan ba za ta iya ba ta haƙura da auren Jamil ɗin. A gaskiya Jamil bai san darajarta ba, baya san ta. Shi da a ce shi yake aurenta ba zai taɓa iya kallon wata macen ba. Yi ta bata baki yana mata kalamai masu daɗi. Nimar na bala'in san abin dariya. Don ko yaran ta ya ɓaci aka ɗan yi mata raha, yanzu sai ta ji sanyi a zuciyarta ta sako. Anas ta nan yake sako da ita da wuri. Don haka zai ta janta da raha da abin dariya. Har ga Allah Anas na taimaka mata wajen rage damuwar da take ciki. Washe gari da yake sai da yamma za ta fita aiki, a ranar kuma ta fita a girki. Washe gari ba ta fito daga ɗakin ta ba, don Asabar ya kama ranar. Jasim ne zai saka ta fito da wuri. Hakan ne ya saka ba ta wani fita dan shi, ta yi kwanciyar ta a ɗaki. Daga Jamil Hanna na ba wanda take so ta gani. Tana da firiji a ɗakinta da lemo a ciki, hakan ne ya saka ta ba wa Jasim juice da biskit akan ya ci, ta kuma hana shi fita waje. Tana jin motsin su Jamil ɗin a falo. Duk da ita ya kamata ta breakfast, amma saboda Jamil ya nuna mata iyakarta, ba ma ya bi ta kan girkinta, da ne yake sakawa ta masa abincin. Yadda take jin zuciyarta, idan har ta tafi bikin Amal da kyar ta dawo gidan. Turo ƙofar ɗakin da aka yi saka ta ɗaga kanta, inda daga Jamil ne a tsaye da kofi a hannunsa, ya haɗe rai bai ko kalle ta ba, ya hau kiran Jasim. Ɗauke kanta ta daga kallonsa, Jasim yi wajensa da sauri. Yana kallonsa da gefen idonta, yana sa ta kallon ɗan sleeping dress ɗin da ke jikinta, har lokacin bata cire ba. A hankali ya rufe ƙofar ta ja tsaki, don bakinsa a yanzu take gani. Akan ma bikin Amal ɗin da ya ce ba za ta je ba, za ta nuna masa bai isa ba, sai dai ya sake ta, don ita ma ta gaji ta ma tsane shi. Gwara ta bawa Nana waje kawai su je su ƙarata ita da Jamil ɗin. Kiran Hindi da ya shigo wayar ta ya saka ta ɗauka. Ba ta san me ya saka yanzu ba ta iya sakin jikinta da Hindi kamar baya ba.
Duk da Hindun na iya ƙoƙarinta wajen ganin ta nuna mata ba komai, ta saki jikinta. Ita dai ta kasa. Ko bikin Amal ɗin ji take yi kamar ba za ta iya zagewa a yi abubuwa da ita ba. Rashin bin su Anta Adama jere ma ba ƙaramin zagi ta sha a wajen mami ba. Kawai ta kasa yadda Hindu ba wani abu a zuciyarta, duk da tana ta nuna mata ba komai. A yanzu ba wani abu take faɗa mata ba sam, ita ma bata damu ta faɗa mata komai ba. Wancan nasu ma dai kawai gashi nan ne, haka take jinsa, sai take ganin gwara ma a ce rabuwa suka yi. Tunda Amal Ahmad zai aura, da dai su ci gaba da ƙawancin nasa da take ganin kamar da munafunci a ciki. Idan bikin Hindin kawai take mata, tana ba ta labarin ɗinkunan da ta kai, da ita ma walimar da za ta yi. Nimra ku ta saki ajiyar zuciya tana, "Kin yi ƙoƙari, Allah ya ƙara miki haƙuri, amma ni kan ba zan taɓa iyawa ba. Ni gani nake wallahi duk abin da yake yi bai kai zuciya yake ba. Haba Hindu. Ni da wannan abun gwara kawai ki fito ki nuna min jin haushinki. Na san cewa akan auren mijinki da ƙanwata za ta yi maka rabu. Amma ni kam na kasa sakin jikina na ji da gaske babu komai a zuciyarki." Hindu dariya ta kwashe da shi ta hauren tsaron akan ba komai a zuciyarta. Nimra ta yadda da ita waye waye. Haka da Hindun take ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali akan ta saki jikinta. Ai ba komai. Nimra ta ce mata to ta ji. Da haka dai suka ƙarasa hirar. Nimra ta ce mata bari ta shiga wanka. Daga haka suka yi sallama. Ta ace wai kenan Anta Adama ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Baki saki Nimra ta zuba mata ido tana, "Anta Adama, ke nake gani ko ido na ne?" Anta Adama bata ce mata komai ba ta ƙarasa ɗakin. Nimra da ta ji daɗin ganin Adama dan ba zuwa gidan take ba. Ta tashi cikin murna, ɗauko wannan, ajiye wannan, ta rasa ina za ta saka Anta Adama. Anta Adama ko ramar da ta yi sosai da san bata taɓa lura ba sai yau da ta ganta take mamaki. Dan gaskiya Nimra ta rami. Umarni ta mata akan ta zauna, ba cin abinci ne ya kawo ta ba. Inda Nimra ta zauna a gefen Anta Adama, Adama ko ta rufe ta da mugun faɗa. Irin rayuwar da take da Jamil. Faɗin da uwa za ta yi wa ‘yarta irinsa Anta Adama ta hau yi wa Nimra, da ta rushe mata da kuka tana, "'Yar aikin tafa Jamil ya aura, wulaƙanci fa yake mata, ta ya za ta iya sakin jikinta da shi?" Nan dai Adama ta ci gaba da, sai me dan ya aure 'yar aiki, ya take abu kamar ba ta da ilimi. Kace kace ta yi wa Nimra, inda ta saka ta a gaba akan sai ta je ta ba wa Jamil haƙuri. Nimra kamar za ta fashe da baƙin ciki, haka ta saka dogon hijabi ta yi waje. Jamil da yake ta jin daɗin zuwan Adama gidan, shi ya ce mata ma tana ciki, ya gyara zamansa. Anta Adamu ta ƙara ba shi haƙuri akan abin da Nimra ta yi masa. Ya hau washe baki yana ba komai. Nimra ko tana kuka ta ba shi haƙuri. Jamil kamar ya tashi ya rungume ta haka ya ringa ji. Inda ya ringa zabgawa Adama godiya, saka raka ta har bakin mota ta tafi. Nimra ko tana ganin ta tafi, ta koma cike da saurin da ta shige ɗaki ta kulle, don gani take an dake ta ne kuma an hana ta kuka. Jamil kamar ya rusa ihu da ya tuna a ranar da nan shi ta karɓi girki. Duk da Nimra bata saka mishi fuska ba, amma haƙurin da ta bashi yasa yake jin kamar har sun shirya. Nana kanta sai da ta fuskanci yana cikin farin ciki. Inda duka ba ta tsare ya saka ya kasa shiga ɗakin Nimra, don kar Nana ta ji babu daɗi. Kiran da aka masa ya saka ya fita ba don ransa na so ba, don ya so koya ya yi keɓe da Nimra. Nimra ko daɗin fitarsa ta ji, don shiryawa ta yamma na yi ta ba gida. Haka ta ringa ɓuya san ba ta son ganin Jamil. Don har ga Allah dole Anta Adama ta mata, amma tsanan Jamil take ji a ranta. A haka Hanna ta fita a girki. Ranar ta karɓi girki ta fara period, ji kamar daɗi ya kashe ta, don san bata ji za ta iya sakowa da wuri ba. Bata ji kuma za ta iya barin Jamil ya same ta cikin sauƙi ba. Tana kallon yadda yake ta wani rawar ƙafa har da dawowa da wuri. Ya siyo kaji kamar wani ango. Kallonsa kawai take idan ta san period take yi. Tun da ta fito falo ta zauna cikin ado, na da shige ɗaki bata ƙara fitowa ba. Tana kallon sa ya ɗauki Jasim ya kai shi ɗakin Nana. A taƙaice ganin da ya tana ta zama ba fuska ya saka ya sure ta, bai zame ko ina da ita ba sai ɗakinsa. Duk shi kaɗai ya ringa abinsa don haɗe bakinta ta yi gam. Bai ko damu ba, sai da ta ga ya zage, ta ce masa ita ba ta da tsarki. A gigice ɗago yana kallon ta, bai ko yadda ba sai da ya duba ya ga da gaske ba ta da tsarki. Roƙon da ya hauyi yana ta masa dabaru, ita kuwa ta ce masa ya yi haƙuri ba ta jin daɗi, ciwon mara take. Don har ga Allah ba za ta iya masa soken ba, don ba ta daina jin tana ƙyanƙyaminsa ba. A haka yi mata kwana 2 ya koma wajen Nana. Kafin ya zagaye wajen ta aka fara bikin Amal, ta haɗa kayan da ta ware gidansu. Jamilu ko kamar ya zauce haka yake ji, don ya yi mugun kewarta. Hindu ko tsabar kishin da ke cikin zuciyarta, ko baccin kirki ba ta iya yi, ji take kamar ta zauce. Idan ta ga wai Ahmad da take mutuwar so, wai kanwan Nimra zai aura. Duk ba wacce take ganin laifin da take ganin ta cuce ta sama da Nimra. Tsabar ta rena mata hankali, ta san Ahmad na neman auren Amal, ta zuba mata ido tana kallon ta, ba tare ta faɗa mata ba. Boye mutum da ta yi mata yi mata ciwo.
Rawar kafar da Ahmad yake yi akan Amal da ta zuba mata rashin kunya a lokacin da ta kira ta ta mata gargaɗi, ba ƙaramin ciwo yake nema saka mata ba. Ta san wannan auren da Ahmad zai yi zai kuma ajiye su gida ɗaya da Amal. Zai zama silar tonuwar asirinta a wajen Nimra. Nimra za ta ƙara sanin irin zaman da take da Ahmad. Nimra za ta gano duk ƙaryar da take yi mata akan Ahmad na santa. Ta san Amal duk sai ta faɗa wa Nimra irin zaman da take da Ahmad. Ta sani Nimra dan ta san ƙarya take da take cewa ta kasa sakin jikinta a hidimar bikin da ita. Ta san da biyu ma za ta so ta haɗa auren Ahmad da Amal ɗin. Tunda ita ma tana da kishiya, dole ita ma ta so a yi mata kishiya. A duk abin nan ta burge Nimra a ranta. Dan tsabin ma mugunta da munafurci da ta san cewa ta haɗa Ahmad da Amal, sai ta tsiri yin baya-baya da ita. Duk abin da take dauriya take yi, ta masifar tsanan Nimra. Dan a inda take ji da a ce tana da dama da tsaf za ta kashe Nimra saboda tsananta da take ji. Gani take duk ita ta taka rawar gani wajen ganin Ahmad ya aure Amal. A yanzu babban burin ta bai wuce ta ga ta jefa Nimra a cikin masifa da bala'i ba. Duk da tana masifar son Ahmad, ya zama dole ta haƙura da shi ta ƙarfi da yaji. Dan ta san akan Amal ba irin wulaƙancin da ba zai yi mata ba. Ta san zai iya sakawa ma zuciyarta ta buga. Amma ba za ta ba auren Ahmad ta zama bazawara ita kaɗai ba. Sai ita ma ta yi sallar da ta kashe wa Nimra aure. Wannan alƙawari ta yi wa kanta. Don a yanzu fuska biyu kawai ta aro ta yafa, take nuna wa Nimra ba komai. Sai dai duk inda ta kai ga shiga jikin Nimra a yanzu, Nimra baya baya take yi da ita. Ta ƙi sakin jikinta da ita. Kamar ta san shirin da take yi a kanta. Tashin hankalinta a yanzu bata san komai akan Nimra ba, don ba ta faɗa mata komai da ya shafe ta, wanda ta san da biyu take baya baya da ita, saboda ta san cutarta da ta yi yayin ta rasu. A yanzu jikin Nana ta shiga ta ringa zuga ta, tana haɗa wa Nimra shara a wajenta, inda ta ce mata ai Nimra ma bokaye take bi tana son ta raba ta da Jamil, inda hankalin Nana ya tashi, tana ta taimaka mata ita ta shiga uku. Inda ce mata ta yi ta kwantar da hankalinta za ta taimaka mata. Akwai abin da take so da ita, ta ringa sawa Nimra ido tana ganin duk wani motsinta tana faɗa mata. Inda Nana ko ke faɗa mata duk abin da ya faru a gida. Daga ɗan bayanin da Nana take mata, ta san a hankali za ta samu cikar burinta idan har suka ci gaba da tafiya a haka. Ta samu Anas da ya haukace ya makance akan Nimra. Shi ma ya ba ta haɗin kai wajen ganin ya taimaka mata har sai Nimra ta fito. Don har alƙawari ta masa akan za ta ba shi kanta ba tare da Muktar ya sani ba. Inda shi ko ya ce mata ko Muktar ma ya sani ba wani abu ba ne. Dan idan ya samu Nimra ta fito, shi ma Muktar ɗin sai ya neme ta, su haka suke yi. Tun da aka shiga satin bikin ta ƙara shiga tashin hankali. Dan faɗar rawar kafar da Ahmad yake yi bata baki ne. Gashi tana son ta san irin shirye-shiryen da ake yi a gidan su Nimra, saboda ita ma ta san irin shirin da za ta yi. Sai dai Nimra ko ta kira ta ba ta taɓa mata wani magana. Daga um sai um balle ta bigi cikinta. Gashi ba wanda ta sani da zai faɗa mata, ko na ma ba wani abu ta sani ba ballantana ta faɗa mata. Faɗin Amal ɗin ya fi nata bala'in haɗuwa da ƙawatuwa. Don Ahmad sai da ya san yadda ya bambanta faɗin, ya wani ado a gaban faɗin Amal ɗin da duk wanda ya shigo dole faɗin ya ɗauki hankalinsa. A ta wando ta ga irin jeren da aka yi wa Amal, kaya ne na gani na faɗa, babu haɗi da nata, duk sai ta raina kayan da ta siya. Abubuwa sun ƙara haɗe mata 10 da 20. Duk wanda ya shigo gidan ma ya san ba ta da wani muhimmanci a wajen Ahmad, saboda yadda ya bambanta su. Wajen Nana ta ji an fara bikin, inda ta nemi ta je ta zo ta bata labari. Inda Nana ta ce ita ba za ta je kamu ba, Jamilu ne ya ce za ta je kodina. Ji take kamar zuciyarta za ta tarwatse dan bakin ciki. Tana zaune a falo tana tsiyaya hawaye, Ahmad ya fito daga ɗakinsa da ke faɗinta. Ya sha wani bugaggen shadda kamar madubi saboda ƙyalli. Ash kala, hulan ma ash, ya sha gyaran fuskar da ya ƙara fito da kyansa, kamar wanda aka yi wa gyaran jiki. Kasa ɗauke irin da ta yi a kansa, don ba shi da bambanci da saurayi, don ba mai yadda yana da aure ma. Hanyar waje ya nufa ba tare da ya ko kalli inda take ba, don ko kaɗan baya nunawa ya san da zamanta a gida. Sunansa ta kira da, Ahmad dan Allah dan Annabi ka tsaya ka saurare ni, domin Allah ba dan halina ba. Cike tsaya juyo yana kallon ta kamar wanda ya ga abin kyama, inda ta isa wajensa har lokacin hawaye take yi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 35. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.